Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Yayin da muke karanta muku littafin Nani, wato ‘'yan Reno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, in tsaya ne a inda muka ji, Mufida ta samu MD har Baba Hakimi ya ɗora musu aure shi da Tayir. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Suna shigowa gidan da Farida suka ci karo. Zaune a falo tana zara ido domin gama su kenan da Umma tana tambayar ta wajen masu jego. Ta ce suna lafiya, tana ma asibiti ne ta fito amsa waya. Umma ta ji daɗi, ta ce mata suna nan zuwa cikin satin nan ita da abbanta. Daga tayi har 'ya'yan babu wanda ta tanka, kowannen su ɗakin su ya nufi haka. Shi ma Tari ya haura sama ya faɗa ɗakin sa. A matuƙar gajiye shi yasa ya faɗa wanka. Iya ce kawai ta tsaya ta gaida Farida, wacce ta bi su Basam da kallon mamaki. Tari ta daina damuwa da tashi domin baya shiga harkar ta tuni. Bayan ta amsa gaisuwa tana kan tana faɗin, wadda gaske ne mafi da yan biyu ta haifa? Kira mata ka iya ta lokaci ɗaya tana washe baki ta ce, "Eh hajiya, mace da namiji, yaran nan kamar su Basma suna jarirai," in ji Innaro. Harara Farida ta zabga mata lokaci ɗaya tana faɗin, "Kul, kar na saka ji, ni ƴaƴana na sunna ne, kar ki ƙara haɗa su da shegu waɗanda ba ƴaƴan sunna ba." Cike da mamaki iya ke kallon ta, wata samu zarafin magana ba, ta gyaɗa kai ta juya zuwa ɗaki. Bayan ta kalli Nela da ke bacci kan kujera da ta gaji da kuka, barci ya kwashe ta. Da harara Farida ta bi ta kafin ta koma ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Iya tana komawa ɗaki, ta fito ta shiga kicin domin sama musu sauƙaƙƙen abincin da za su ci. Shi ko Tayar bayan ya fito wanka ya sallar isha da shafa'i da wuturi, ya koma ya kwanta domin shi ya ga kurum ya ji cikinsa ya cika, baya sha'awar cin komai. Kwance yake kawai yana tunanin wai shine yanzu mijin Mufida. Lallai Allah mai tsara komai, komai kuma ya aiwatar, yana fatan Allah ya sanya alkhairi, ba shi ikon kwatanta adalci domin baya ta Farida ita yanzu ba za ta ƙara ɗaukan wani iskanci ba, ita ma ta sani. Da iya ta gama dafa musu makaroni da kifi, su Basma kaɗai suka ci, sai iya ko Farida bata ci ba, ta koma ɗaki ta kwanta tana kukan bakin ciki da kai cin wani Fida ta haihu har 'ya'ya biyu, lalle ma wato ma za ta haɗa kai da ita. Ba wanda ya bi ta kanta har washe gari da safe ta ya tafi ofis, sai kuma su iya da Basma da Bassam da Naila da ta saka rigima sai an tafi da ita. Tahir bai ma sani ba, ya bari sai zuwa a yamma su koma, tunda ya tafi musu da abin karewa da iya tai musu. Ashe su kuma suna gama dafa na rana suka tafi da shi. Keke Napep suka shiga zuwa asibitin, suka bar Farida a kira da kallon ikon Allah. Sanda suka isa asibitin sun ma iska Zara matar Isha ta kawo abinci. Mufida na zaune, Innara na bata ci a baki, ta ji sauƙi ba kamar jiya ba. Namijin da ke hannun Zara shine mai rigima, macen na kwance tana barci. Lalaka ta saka rigima sai an bata ta ɗauka. Ganin su Basma sun ɗauka har da kukanta. Sai yana mata dariya. Cikin ikon Allah ruwan nonon Mufida ya fara zuwa. Ba laifi tunda dukkan sun samu suna sha, duk da baya isar su. Da safe ma da tare ya likita ya mai magana za a haɗa musu da madara saboda kada yunwa ta kama su. Kumburin jikin Mufida ya ragu, amma ba sosai ba. Sun yi waya da Baba Hakimi da Gaggo Abu a wayar Innar. Kunya Mufida ke ji suna tambaya ta ya jikinta, ba ta magana sai dai murmushi. Suna nan har dare nan Ishak da Tayi suka same sa bayan sun duba ta suka wuce gida gaba ɗayansu. Bayan ya dawo ya kawo musu kayan marmari da nama gashashe saboda Mufida ta mai da jikinta. Haka suka dinga yi har tsawon kwana 5, amma Farida bata taka ba har sai ranar da Mufida ta cika kwana 6 ta ji sauƙi ma har ta fara zuwa bayi da kanta. Aikin ya fara bushewa. Farida kunya ta ji yasa ta shirya ta je asibiti. Ai kuwa ta yi nadama sosai domin ba wanda ma ya bi ta kanta. Bata raina kanta ba sai da yamma bayan Tayar ya shigo asibitin. Yana shigowa ɗakin su Sam da Iya da Innara suka fice suka bar shi, amma ita sai ma gyara zama da ta kuma abin haushi ko yaran ba ta ɗauka ba daga cikin gidansu ta leƙa su, idanuwanta na kawo ƙalla ganin tsananin kama da ta yi da yaran suke. Kawai Fida da yar ta iya gaishe ta ta amsa, ita ma ta kau da kai saboda nauyi. Ita ko hararanta take a cikin tana faɗin, "Kin kusa ki bar min gidana ma kira." Bata gama jin nadama ba sai ta ga Tari ya shiga ko barin da take bai kalla ba. Da gaishe shi ma kansa na gefe ya amsa, amma yana isa kusa da Mufida ya saki fuska yana tambaye ta jikin. Ita kuma munafukar tana sunna kai, numfashinta bai kusa daukewa ba sai ta ga ya zauna gefen gadon ya duka yana ma yaran wasa. Mufida kuma na kallon shi tana murmushi. Macen ya ɗauko yana faɗan, "Yarinya ta zo a ɗauke ki fa Mufi," ya faɗa yana kallon ta.
Suna kai tana murmushi bata ce komai ba. Sake kallon ta yana kallon jijiyar kafin ya ce, "Kila yau ko gobe ku koma gida. In kin koma sai mai shawarar wasu suna za mu saka musu." Kuma Fida ta bashi amsa da ce, "Ba sai ka yi shawara da ni ba Daddy, duk sunan da ka saka musu daidai ne." Ta faɗa tana wasa da hannayenta. Kallon ta kawai yake, tausayin tana ƙara shiga shi. Kada kai yana faɗin, "A'a, za mu magana in kun koma gida, ke ma kina daƙi akan yaran ki ne." Ba da sake magana ba illa kallon shi da take kasan ido. Ba ta so ya fahimci tana kallon shi. Ba san ko yana kallon ta ta gefen ido ba. Sai dai ya murmushi shi kadai. Farida da ke zaune ba ta san sanin ta miƙe a fusace ba tana faɗin, "Asirin mutum ya kusa ya toni, ya ce kaddara ne. Kuma ko kunya ya zo yana abu goɗe goɗe, wallahi mutum bai isa ba zuwa za a bar min gidana ni da mijina da 'ya'yana. Ba na son karuwancin ƙauye." Ta bara tana ficewa daga ɗakin. Daga Fida ta yi ɗin da ido suka bi ta. Shi ko Tayar kawai damuwa da kalamanta bai ba. Mafi da ce idanuwanta suka cika da ƙwalla. Tayar bai ce mata komai ba cikin ran shi. Dariya ke cin na tunani yadda Farida za ta ce in ta ji Mafida ta zama matar shi a yanzu. Haka ko aka yi washe gari da safe aka sallama Mafida suka koma gida. Kafin su dawo iya da Basma sun riga sun gyara ɗakin Mafida. Suna dawowa nan suka ɗauke ta ita da 'ya'yanta. A ranar kuma sai ga Aisha da tawagar ta ita da Laila da mu da sun zo da kayan wanka. Goggo Abu ta bata saƙon ta kawo. Ita ma ta ɗauki yaran sai ta yi ƙwallon ta sai ta jinjina ma rabo. Nan ta kwana. Washe gari kuwa sai ga Baba Hakimi ya iso gidan. Bai jima da zuwa ba sai ga Abba da Umma su ma sun iso. Tunda Farida ta raka jikinta bai bata ba. Ile kuwa taro aka sake zama kamar na farko har da Mufida. Shi ko Baba Hakimi na riƙe da jaririn namiji, Abba na riƙe da macen. Tunda Farida ta ga an kira ta gabanta na faɗuwa tana addu'a Allah ya sa da Mufida za su je ƙauye. Bayan buɗe tare da addu'a da sallama godiya ga Allah, Baba Hakimi ya fara magana cewa kowa anan ya san abin da ya faru har aka samu waɗannan yara. Mun yi tawassali da sunayen Allah kuma mun yarda da kaddara. Shi rabon ba na ɗaya bane, rabo ne har na 'ya'ya biyu. Haka Allah ya so, kowa ya gane ƙudurin Allah ne. Kowa ya gyaɗa kai banda Farida da ke kallon kowa ɗaiɗai. Cikin dattaku Baba Hakimi ya ci gaba da faɗin, "Magana ɗaya zan yi zuwa biyu. Dama abin da ya kawo ni kenan. Na farko na zo ne na ga ƙaruwar da aka samu. Na biyu kuma na gabatar muku da hukuncin da na yanke. Kana ce wanda na zartar. Na san wasu ku sun sani, kamar kai Tayi da kai da Innaro tare da Aisha. To ba wata magana bace illa ranar da yarinyar nan ta saka a Tayiru. Na kira na ban yi ƙasa a gwiwa ba, na biya sadaki aka ɗaura musu aure." Kowa magana bata razana shi ba. Umma da Abba iya cikin farin ciki suka faɗin, "Masha Allah, hakan yayi daidai." Farida ko kamar sakan arada haka ta ci magana. A razana ta miƙe hannuwanta bisa tana faɗin, "Aure? Mijin na kuka aura mata kambu?" Ta ba da tana girgiza jiki. Tayi da ya ji kamar ta tsikara mai allura na zagin da ta kunduma. Kafin ya ɗauki mataki Umma ta miƙe ta sharara mata mari tana faɗin, "Kin ci ubanki Farida. Baban mijin na ke ce makambu saboda baki da tarbiyya." Ko ka Farida ta fashe shi ta duka tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku ni Farida. Ina zan sa kaina? Kowa baya so na." Ta mata dindu tana faɗin, "Eh ɗin ba a son ki. Uban waye zai so ki kina da mugun hali?" Ta da Farida, ilimin ki bai miki amfani ba. Koka Farida take kamar ranta zai fita. Kowa a falon yayi daɗin hukuncin Umma. Barin ma ashe da haushin Farida ya cika mata ciki. Abba kokon ya ta hana shi magana. Shi ko Baba Hakimi mamaki rashin da'ar Farida ne ya kama shi. Basan da Basma da ke gefe ko a jikinsu ba su damu da kukan da Farida ke yi ba. Sai ma murna da suke daɗin su ya aure Mufida. Za su dinga ganin twins, dama fargaban su kar a ɗauke musu su, suna son su sosai, suna son su zauna da ita. Mufida ko kanta na riƙe tana share hawaye. Wani abun mamaki, ita ce matar Daddy. Lallai Allah mai yadda ya so. Amma maganar gaskiya ba ajinta ba ne. Ya fita komai da komai. Daddy yayi tana fatan Allah ya bata miji irin Daddy, ko da bai kai sa ba, ko da rabin sa ne. Daga gashi din Allah ya mallaka mata, babu abin da za ta yi musu Baba Hakimi sai godiya, don mun san inganta rayuwarta. Hakimi ne daga kai na faɗin, "Ban zaci haka daga gare ki ba Farida. Ashe abin bai miki daɗi ba. Kar ki manta Mufida yanzu amana take gare mu. Tun mahaifiyarta na raye take ƙarƙashin ikon mu. Kuma in bai aure ta ba a halin shi ya bata mata rayuwa, wa ke sai ya aure ta? Ga 'ya'ya, baki tunanin wata rana a goranta musu? Saboda haka tayi shine rufin asirin Mufida, ita ma shine rufin asirinta. Ina fatan za ku zauna lafiya da junanku, ku rungumi kaddara tun da haka Allah ya tsara muku." Ko daga kai Farida bata bi sai gunjin kuka take. Baba Hakimi bai damu ba illa mai da kansa da ya kama Mufida yana faɗin, "Ki haƙuri Mufida, ki ma mijinki biyayya kuma ki kula da 'ya'yanki. Na tabbata a tayar ba zai bar ki kukan maraici ba." Mufida kanta na ƙasa tana share ƙwalla ta ce, "Ba komai ranka ya daɗe. Ba da bakin da zan maka godiya zuwa gare ku. Tun mahaifiyata na raye kuke ji da ni, kuna wahala da ni. Daddy ya inganta rayuwata, ya wahala da ni, ya tarbiyyantar da ni kamar yadda ya haifa. Na yadda kaddara ne ya faɗa mana. Babu abin da zamu ce muku sai fatan gamawa da duniya lafiya. Allah ya saka musu da gidan aljanna Firdausi." Ta baya tana kuka sosai kawai a falon sai da kalaman Fide saka shi kwalla. Shi kan shi kafe ta da ido yana jinjina makaifin tunanin Mufida. Kukan kuwa ƙara narkan mai da zuciya yake. Baba Hakim ya jinjina kai yana faɗin, "Amin almi.
Allah ya muku albarka, ya albarkaci auren ku, ya kuma ba ku zaman lafiya. Ya faɗa yana share sirri ya ƙwalla da ta zubo mai. Abba ne ya gyara murya na faɗin, masha Allah, Allah ya bada zaman lafiya. Hakika Mansur kai tunani mai kyau, Allah ya sanya alkhairi. Kowa ya amsa da amin. Baba Hakim ya kalli ta yana faɗin, ka sanya masa suna? Kai ya daɗa kafin ya ce, eh, jiya da daddare na ma namijin huɗu ba da sunanka, macen kuma ne mata huɗu ba da sunan mahaifiyar Mufida. Kowa ya washe baki na faɗin, masha Allah. Mufida ko ɗagowa ta tana kallon tayi lokaci tana kuka tana dariya farin ciki. Shi ma murmushi ya sakar mata. Baba Hakim ya ce, kai na ji daɗi sosai, na gode, Allah ya raya Mansur da Hulairatu. Kowa ya karɓa da amin kafin ya ci gaba da faɗin, in za ku yi taron sunan ku, ku haɗa shi da taron Mufida, tunda duka gida ne, ba na san bida a komai, ku yi shi lokaci ɗaya. Ashe da ce, insha Allah baba, dama mun yi magana da yaya ta yi, in sati ya zagayo za a yi taron suna, sai a haɗa da tarewarsa. Allah ya ba su zaman lafiya. Ta faɗa tana maka Farida harara wata tsabar kuka sai ajiya zuciya take. Babu ma wanda ya ƙara bi ta kan Farida. Aka rufe tare da addu'a. Baba Hakim ya miƙa ma innar takwaran shi, shi kuma baba ya miƙa wa iya mai suna Inna Fulera. Suka fita waje. Farida ko Umma ta ja ta ɗaki ta zaune tana faɗin, Farida, Farida, Farida. Ta faɗa tana kallon ta cikin muryar ɓacin rai. Ta ce, Farida, sau nawa na kira ki? Ta faɗa tana murɗe mata kunne. Cikin hawaye ta ce, sau uku Umma. Sakin mata kunne tana faɗin, kin ga duk abin da ya faru ko? Kin ji kuma kin gani yadda kika zama bora a banza a idan mijinki da 'ya'yanki har da dangin miji ko? Kai Farida ta kiɗa tana kuka sosai. Umma ta ce, to ya riga naki. Ki zauna ki makanki karatun ta nutsu. In ba ka ba wallahi tallahi tayi zai kore ki daga gidan nan, kina ji kina ganin yarinya karama ta ƙwace miki miji tunda kin zama sakarya. Kina sane yanzu ba da bane, wallahi tayi ba zai ƙara ɗaukan abin da ya ɗauka a baya ba. Ya riga naki Farida, ki gyara rayuwarki da halayyarki, in ba haka ba wallahi za ki kashi nadama da yafi wanda kika karɓa yanzu. Da ƙarshe ina fatan Allah ya sassauta zuciyarki, ya kori shedan a cikin rayuwarki. Ta faɗa tana miƙe kafin ta ce, za mu tafi, sai an kwana biyu, kila da zo ranar tarihi. Dan Allah Farida, ki mai da komai ba komai ba, ki nemi gafarar mijinki, ki kuma rungumi 'ya'yanki da mafi da ko kimar ki ta da dan Allah, domin ba halina bane. Ta faɗa tana haɗa hannuwanta waje ɗaya. Farida ta miƙe ta runguma umman tata tana kuka tana faɗin, insha Allah umma, na ji maganar ki, ne miki alƙawarin zan canza halina umma, zan nemi yafiyar Tahir da shi da Mufida. Umma, na gane kuma na fahimta, duk abin da ya faru laifina ne. Rungume ta umma tana bubbuga bayan take faɗin, na ji daɗin haka, Allah ya miki albarka. Ta faɗa tana share mata ƙwalla har falatar kwata ta shiga wajen su inna ta musu sallama ta fice harabar gida inda Abba ke jiranta. Daga nan suka yi mata sallama suka tafi. Baba Hakimi ko tuna Garzali ya miƙa da shi. Farida kuwa ɗaki ta koma tana kukan zuci, tana fatan Allah ya fata ƙarfin gwiwa gyara rayuwarta. Sai da Farida ta ci kukanta da da Allah sannan ta share wayan ta miƙe jiki a sanye ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Komai bata shafa ba, ta zare dogon riga a tamfar jikinta, ta zauna bakin gado ta zabga tunani, ta tsira guri ɗaya da tana sake-sake a zuciyarta. Bayan sallar isha ta ya shigo gidan. Tana jin motsin shigowarsa ta miƙe a sanyaye ta ɗauki hijabin da ta fice ta nufi ɗakinsa. Ana ƙoƙarin shiga toilet ta shigo. Kallo ɗaya mata kawai ɗauke kansa gefe ya buɗe ƙofar toilet ɗin zai shiga abinsa. Da sauri ta ita gaban shi ta riƙo hannunsa. Kwalla na taruwa a cikin idon tana marare cewa gwanin tausayi ta ce, dan Allah dan annabi dan sanka da annabin rahama, kai haƙuri ka zo mu je ɗakin Mufida, akwai magana da nake so na yi dukkan ku, dan girman Allah abban Basma kar ka ce a'a. Ta faɗa tana magiya, ƙwalla na gangara daga cikin idanuwanta tana zubowa kan fuskarta. Tsamme kawai tsira mata ido yana kallon ta kamar ba zai je ba, sai can ya janye hannunsa a nata ya raba ta gefen ta ya nufi ƙofa. Da sauri ta bi bayansa suka sauka suka nufi ɗakin Mufida. Suna shiga suka iske Innar da iya da su Basma da Bassan a ɗakin tare da Mufida suna hira. A hankali taka ta shiga tsakiyar ɗakin ta tsaya gaban Tayin da ya zuba mata ido yana kallon ta, yayin da gaba ɗaya iya da Innar da su Basma su ma suka zuba mata ido suna kallon ta. A hankali ta durƙusa a gaban Tayin ta zuba gwiwoyinta a ƙasa. Hawaye na zuba mata, dokar da kai cikin ramura ta ce, dan Allah dan annabi rahama, ka yi haƙuri ka yafe min, na tuba, ka yafe min duk laifin da na aikata, ba zan sake ba. Na yarda na yi kuskure kuma zan gyara halina. Ta ba da tare da fashewa da kuka. Hankali ce, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wani sanyi ta ji ya ziyarci zuciyarta. Ada ta saki ƙaramin murmushi ta juya tana share hawayen fuskarta. Ta matsa gaban gadon Mufida da ke zaune ta doka da kanta ƙasa tana wasa da faratanta. Hankali Farida ta riƙo tana kallon cikin idanuwanta tana faɗin, na san na miki abubuwa da dama waɗanda ba za su lissafa Mufida, amma kar ki duba munin abin da na miki, ki dubi girman Allah, ki dubi girman alkhairi na gare ki, ki yafe min kuskure na. Na san na cire da ke sakaci na ya jefa ki cikin wannan yanayi, na cuci rayuwarki. Kuka ne yana ta karasawa. Da saurin Fida ta fada jikin ta, ita ma ta fashe da kuka tana faɗin, baki min komai ba momi, kuma duk abin da ya faru da ni daga Allah ne, dama dole sai ya faru da ni, ban isa na kauce masa ba, kuma na ɗauki hakan ne a matsayin ƙaddarata. Na haka ki daina cewa na yafe miki, baki min komai ba, ni ce ma zan roƙe ki ki yafe min, dan Allah ki yafe min momi, kuma duk abin da kika yi min wanda na sani da wanda ban sani ba duk na yafe miki. Ta faɗa tana ƙara ƙanƙame Faridan a jikinta. Ƙara rungume ta Faridan ta ita ma tana sharɓar kuka.
Ta yi dai na tsaye tana kallon su, jikin shi duk yayi sanyi. Hankali Farida ta janye Mufida a jikinta da durƙusa a gaban Iya, ita ma ta warki ta yafe mata. Sannan ta durƙusa gaban Innaro, ita ma ta yafe mata. Sannan Basma da Bassam su ma suka yafe mata. Nan take ta ji ta fayo, zuciya tana mata wasu wasi, ta ji kanta kamar an sauke mata wasu tulan kaya. Haka ɓangaren Tayar ya ji daɗin abin da Faridan ta yi sosai a ransa, har hakan ya nuna a fuskarsa. Kuma yana fatan Allah ya sa hakan ya zama gaskiya har cikin zuciyarta. Ta yi tuban ba tuban muzuru ba. Miƙewa ta a hankali ta ƙarasa inda gadon jariran yake, inda suke ciki a kwance lif abinsu. Ta tsaya tana murmushi, ƙwalla na taruwa a cikin idanuwanta. Ta buɗe ta ɗauko macen ta riƙe, sannan ta ɗauki namijin shi ma ta haɗa su ta rungume a jikinta tana jijjiga su. Kafin ta kuma ciro su daga jikinta, ta tsira musu ido tana kallon su har bai san lokacin da murmushi ya sabace mata ba. Ƙarasawa ta gaban Tayar da fara'a a fuska tana faɗin, "Abban Basma, za ka gani, wallahi yaran nan tamkar Basma da Basam lokacin da na haife su suna jarirai." Ta faɗa tana ƙarasa gabansa. Yana dariya karɓi namijin a hannunta yana kallon sa ya ce, "Wallahi haka na ce, Innar mata ce haka ne." Ta yana mushi ya ce, "Ai kamar su da ƴan wasu ta fito sosai." Ya faɗa yana miƙa mata yaron. Karɓarsa ta ƙara miƙa masa macen. Faɗin, "Yanzu da wani suna za a dinga kiran su kenan?" Ta faɗa tana kallon sa. Yana da ran fi da wani suna za a dinga ce musu. Ƙara sun kai da kanta ta cike da kunya tana faɗin, "Duk wanda kika zaɓa musu, mommy." Ta faɗa tana murmushi. Farida ce, "To shikenan. Namijin za mu dinga kiransa da Aiman. Macen kuma za mu dinga ce mata Aira." Da murna Basma ta ce, "Yauwa mommy, wallahi sunan ya mana daɗi sosai kuma ya dace da su. Allah ya raya mana ƙannanmu." Da amin duka aka amsa kafin daga nan su shiga hira yadda taron suna da bikin tariya zai kasance. Kowa ka gani fuskarsa cike da fara'a da farin ciki har ta sa su Basma da Bassam mawalwarsu ta karu. Wannan dare sai farin ciki da annushuwa. Sun daɗe sosai a ɗakin suna hira har ƙarfe 10:30 kafin Tayi da Farida suka yi masu Innaro da Iya da ita kanta Fidan da ta fara bacci sallama. Suka fice tare da Basma da Bassam, kowa ya shige ɗakinsa. Bayan sun masa sallama su ma suka nufi bedroom ɗin Tayi. Suna shiga ciki ta janyo shi jikinta tana rungume shi ta baya, ta zagaye da hannuwanta a saman cikin shi, tana shafar ƙirjin shi a hankali cike da wani irin salo. Jiyowa ce ta gaban shi ya tsira mata ido. Kasa jurar kallon da yake mata tai, ta zame hannu ta faɗa jikin shi ta kankame shi ta fashe da kuka mai tsima rai da zuciya. Tana ƙara ba shi haƙuri. Hankali ya fara shafa bayanta alamar lallashi, yana hura mata iskar bakin shi a cikin kunnenta. Kida wani irin salo mai tafiyar da ruhi haɗe da zuciya mai ƙara azazzala wutar ƙauna. Ya ƙara shigewa jikinsa ta yi lafe tana karɓar saƙoninsa. Hankali ya fara tafiya da ita zuwa gurin gadon da ke ɗakin. Tana jikinsa a narke tana shakar da daɗa ƙamshin turarensa mai sanyaya zuciya. Haka suka isa gaban gadon cike da shauƙi ya ɗaga ta ya ɗora ta saman gadon yana kwantar da ita flat, sannan ya hau shi ma bayan ya zare rigar shaddar da jikin shi ya wurgi da ita. Daga shi sai dogon wandon kayan. Wani irin shauƙi da tsantsar soyayyar mijinta Farida ta ji tana ƙara kama ta. Tana daga kwance tana kallon sa yayo saman gadon ya fara ƙoƙarin zare mata rigar jikinta. Wani irin daɗi da farin ciki mara misaltuwa Farida ta ji sun kama ta lokaci ɗaya. Ya waiwaye ta ɗago ta faɗa jikin tana jin ranta yau za ta gwada masa tsantsar ƙaunarta wacce ba ta taɓa nuna masa ba. Za ta nuna tsaftatacciyar ƙauna mara iyaka wacce babu algus a jikinta. Za ta yi alfahari da ita, ta tsaya a ransa ya kasa goge ta a zuciyarsa. Cike da zalat a nan ta miƙe ta kashe wutar ɗakin, ɗakin yayi duhu. Kana ta miƙe ta sauka da kan gadon ta cire rigar da kanta. Ya saura daga ita sai fan sai bra. Su ma a hankali ta zare su ta koma saman gadon ta yi jikin Tayi da ke zaune. Mamaki ya gama cika shi, ya zuba mata kawai ido yana kallon ta. Kada irin kallon da yake mata mai cike da mamaki yasa ta ƙara zagewa ta jawo shi jikinta. Ta yi saman cinyarsa a hankali ta fara shafa fuskar shi zuwa leɓensa da wani irin salon. Kafin da ɗago haɓarsa tana kallon shi. Cikin ƙwarar idonsa ta haɗa bakinsa da nata. Wani irin limshe ido ta ya cike da jin daɗi. Ya ƙara matso da ita jikin shi sosai. Ya kamo lallausan harshen ta ya fara mata wani irin tsotsa mai tayar da hankali da sa mutum mantar da shi kansa waye. Sake zigewa Farida sai sosai ta kamo harshen ta shiga aika masa da wani lafiyayyen kiss mai kashe jiki da zuciya. Tana tana shafa sumar kanshi tana tura yatsunta cikinta tana masa wani irin salo kamar tafiyar tsutsa. Akar sauka har kan gadon bayansa tana shafawa bayan tana masa tafiyar tsutsa kamar tana masa susa. Inda har ta je tsakiyar bayansa sai ya gantsare ta dawo da hannunta sama tana shafo ƙeyarsa. In ban da sake numfashi da gurnani babu abin da Tayar ke yi. Haka ya ƙara mata wani ƙwarin gwiwa ta zage sosai ta dage ta shiga nuna masa tsantsar ƙauna mai cike da rauni da tattali da tsantsar so mai tsayawa a zuciya. Duk wani salo mai kashe zuciya da saka rai cikin tsantsar bukatuwa sai da Farida ta yi amfani da su gurin kashe jikin Tayar. Ta manta da shi kowa da komai wannan dare. Ta zage ta nuna masa cikakkiyar kulawa da tattali. Wani abin al'ajabi ta mamaki Farida ne ya kama Tayar. Sagale ya tsaya kawai na kallon ta a ransa ya tambayar kansa. Dama kenan ta iya komai take tsaya masa kamar gunki bar sa yayi kiɗansa ya rawarsa ko ta nuna masa ba ta son komai da yake mata ita ta gaji ba ta iya ɗaukar larurarsa. Lallai Farida ta bashi matuƙar mamaki.
Kuma ya ji kimata da darajarta sun ƙara dawowa zuciyar shi. Sassa Farida ta zage ta kafa tarihi mai tsayuwa a zuciyar Taya a wannan dare. Ta yi duk abin da ta san zai faranta ransa ya mantar da shi komai da komai sai ita. A ɓangaren Tayar kuwa, shi ma tsayawa ya tsame yana nuna mata tsantsar kulawa mai dasa farin ciki mara gushewa da walwala, mai matuƙar tasiri a zuciyar duk wasu ma'aurata masu so da ƙaunar junansu. Washe gari da sassafe Farida ta tashi bayan sun yi wanka da asuba sun yi sallah, ta ya koma bacci. Ta fice ɗakin Mufida, lokacin ko tashi Mufida ba ta yi ba, tana sharar baccinta. Sai Innara da ke zaune kan da duma tana lazimi. Iya kuma na kicin za ta dafa ruwan wanka. Bayan sun gaisa da Innara ne ta fita ta je haɗa ruwan zafi a babban raba wanka. Innara ta ce ta bari za su yi musu wanka, ta je ta kula da mijinta. Amma Farida ta ce a'a, su bari za ta wanke yaran tas. Haka kuwa ta ɗauko jaririn a cikin gadonsa ta fara yi wa Aiman wanka. Sannan ta yi ma Aira. Ita ma ta shirya tsaf cikin lafiyayyen kayan sanyin su masu kyau da tsada. Innara na zaune tana kallon ta gwanin ban sha'awa. Sai ta gama musu sannan ta fesa musu turare mai sanyin kamshi, ta saka su a cikin shawul, ta miƙa wa Innara, sannan ta miƙe ta ɗauki roba ta kai toilet ɗin Mufida ta zubar da ruwan, sannan ta sake haɗa ruwan wanka ita ma ta fito ta tashe ta, ta cire kayanta suka shiga toilet ɗin. Farida ya taimaka wa Mufida ta yi mata wankan jego tsaf, ta gaza ta sosai. Mufida sai sun kai da ta kai take tana jin kunya, amma ita Farida ko a jikinta ta zage ta gyara ta tsaf, ta rufa mata babban tawul suka fito. Suna fitowa ta zauna da ita a bakin gado, ta ɗauko mai ta bata ta shafa. Kafin ta buɗe akwati ta cire mata wata atamfa riga da zani ta ajiye mata. Ta koma ta ɗauko humra da kalakca da Innawa ta zo mata da su ta bata ta shafa a jikinta. Sannan ta saka kayan ta zauna, ita kuma Farida ta fita. Ba jima da fita ba ta dawo ɗauke da babban kofi da kayan ti a hannunta. Mufida da sai binta da kalla take tana jin tsantsa farin ciki a ranta. Farida kuwa tana bala'in jin kishin Mufida a ranta, amma tana danne kada a gane haka. Ta haɗa mata tea mai kauri ta miƙa mata, ta tura mata plate da plate ɗin soyayyen kwai da ta tasa ta a gaba. Sai ta ji ta yi dam, zufa sai keto mata take. A haɗa kayan Farida ta tafiyar da su ta kai kicin, sannan ta dawo ta haɗa kayan da Mufida ta cire da waɗanda ta cire wa jariran, ta da su can bayan gida, ta wanke tsaf ta shanya su. Sannan dawo lokacin ƙarfe 8:20 ta ce Mufida ta koma ta kwanta ta huta, ta bari ta je su gama haɗa breakfast da iya. Innara ta amsa tana sa mata albarka. Ta fita daga ɗakin ta nufi kicin. Lalle Farida ta sauya sosai, kuma duk wanda ya santa a ranar ya ganta dole zai gane haka. Yamma sai kalanta take suna aiki. Tare suka gama haɗa komai suka jera a dining table kafin ta nufi bedroom. Tana shiga ta samu Tari ya tashi yana toilet yana wanka. Tuba kayan jikinta ta ita ma ta shiga toilet ɗin don su yi wankan tare. Mintuna 30 suka ɗauka a toilet ɗin sannan suka fito ɗaure da towel a jikinsu. Suka runguma juna suna dariya. Ita shafa mai ta shirya ta tsaf, sannan shi ma ya taya ta ta shirya. Ta feshe su da turare mai daɗi da sanyaya zuciya. Ta ɗauko mai hularsa zanna barka ta kafa masa. Yayi kyau sosai. Tana kallon shi tana jin wani irin kishi na taso mata. Ta yi saurin kawar da shi kawar hannunsa tana maizawa a nata, cikin kwantar da murya ta fara faɗin: "Abba Basma, ya kamata fa a siya kayayyakin da Mufida za ta saka tunda tare za a haɗa da taron suna da fitar biki." Ta faɗa tana sumbata tsakiyar tafin hannunsa. Lamshe ido ya kama ta ya janyo sa yana faɗin: "Ta shikenan, zan cire miki kuɗi ta akawun ɗinki, sai ku yi abin da ya dace." Ya faɗa yana sakar mata kiss a goshinta. Tana murmushi ta kama hannunsa suka fice daga ɗakin suka sauka ƙasa. Sai da suka shiga ɗakin Mufida ya duba su ita da yara suna ta barci, suka gaisa da Innara da Iya da ke shirya Naila kafin su fice. Bayan Farida ta ɗauki Naila ta ce su Innaro su fita dining su ci abinci. Suna fitowa daga ɗakin su ma suka samu Basam da Basma sun fito daga ɗakin su, wanda da alama sun shiga gaishe su ne ba su same su ba. Da mana suka nufe su suka faɗa jikinsu. Ta ya ɗaga Basma daga jikin shi yana murmushi yana faɗin: "Kar ki karya Daddy mana, ko baki san kin girma bane?" Ya faɗa yana jan kumatunta. Tara baki dai ta duka ta gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska tare da shafa kanta. Sannan ta juya ta gaishe shi. Ta gaishe da Farida da ke kallon su. Tana murmushin jin daɗin gyara rayuwarta da ta yi. Shi ma Basam ya gaishe su kafin Tari ya kama hannun sai ce su je dining su karya. Da sauri Basma ta zame hannu tana faɗin: "Zan je na ga ƙannena da Anti Mufi tukun Daddy." Ta ba tare da ƙoƙarin guduwa. Sauran kamo ta Farida ce tana hararta. "To barci suke yi, ba za ki je ki tashe su ba." Ta faɗa tana nufar dining ɗin. Ba dan Basma ta zo ba ta bi bayan da tana tura baki. Tare dai na kallon sa yana murmushi bai ce komai ba. Sai da suka gama karyawa sannan Farida ta raka shi har harabar gidan ya shiga mota. Garzaliya ta suka fice suna ɗaga musu hannu. Kafin ta koma cikin gida ta shiga bedroom ɗin shi ta gyara tsaf, ta feshe da room freshener, ta saka turaren wuta mai daɗi, ta janyo ƙofar ɗakin ta fice. Tana sakawa ta ji alert ya shiga wayarta. Tana duba ta ga transfer kuɗi masu yawa ta riyo mata. Tana murmushi ta nufi ɗakin Mufida ta ce Innara ta shirya za su fita kasuwa. Haka ko aka yi. Ita da Innara suka je kasuwa, ta narko Mufida sayayya sosai ita da jariranta. Ta haɗa musu kaya masu kyau da tsada. A nan kasuwa ta samu haɗaɗɗen shago ɗinki, ta ba da kayan Mufida za a ɗinka mata masu kyau da ɗaukar hankali. Bayan ta biya kuɗin, ya faɗa mata ranar da za ta zo ta karɓa suka dawo gida. Duk waɗannan abubuwan da Farida ke yi kawai tana daurewa ne don ta yi alƙawarin ta gyara halayyarta, ba za ta ƙara yin abin da ta.
Ta san zai sa wani ya ga ba daidanta ba, balle mijinta da iyayenta da 'ya'yanta su tsane ta, su dinga jin haushinta ba. Saboda haka ma duk wasu ƙawayen banza ta yi watsi da su, ta daina biye ta kansu. Yayin ta gyara rayuwarta, za ta tsaya ta kula da mijinta da 'ya'yanta. Bayan kwana 2, Gwaggo Abu ta zo duba Mufida da yaran. Ta ji daɗin yadda ta ga Farida ta koma ta saki jikinta, tana kula da Mufida da yaranta. Nan ta tara su ta yi musu nasiha sosai mai ratsa jiki da zuciya. Bayan sati ɗaya, ana gobe taron suna. Da yamma Farida ta ɗauki Mufida suka tafi cikin gari. Ta kai ta ɗaɗɗan salon inda take zuwa aka tsantsara mata ƙunshi da kitso. Ta biya kuɗi suka dawo gida. Suna zuwa suka tarar da Aishe da Madu da Laila sun zo. Na Aishe ta yi bakin da Mufida ta ita dai Farida sai da yaƙe kawai tana ƙoƙarin danne abin da ya taso mata. Washe gari tun da safe Zarar mata Ishar da 'ya'yanta suka zo. Nan suka haɗu da su Inna da Iya da Farida da Aisha suka aiki ba ji ba gani. Dan ba wani taro za a yi sosai ba, iya su ne kawai suka cika gidan. Farida da kanta ta kira mai kwalliya ta zo har gida ta tsantsara mafi da kwalliya. Ta ƙara fito da ita ta yi kyau sosai. Ta kawo mata wani haɗaɗɗen lace blue mai adon stone wanda aka ɗinka mata ta bata ta saka. Ta yi atastas a ciki. Nan kyau Mufida ya ƙara fitowa sosai. Ita kanta Mufida ta kalle ta ƙara kallon ta. Dan ganin take kamar ba Mufida ta sani bace a gabanta. Farida da kanta ta yi mata lafiyayyen ɗaurin ɗan kwali da ya sake fito da kyawun fuskarta, ta yi fayo abinta. Sai ɗaukar ido take tana ƙyalli. Haka jariran su ma expensive kaya aka saka musu, haɗaɗɗu masu kyau da tsada, sai kamshi suke, suna wani walwali abinsu. Basan da Basma ma da Naila sun yi kyau abinsu, su ma sun sha kyau suna runguma da ƙannensu Aiman da Aira, suna hana kowa ɗaukar su, sai dai ka su a hannayensu duk inda suka yi da su, Naila na nan tare da su ita ma. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani, wato 'yan reno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Float Multimedia da ya ɗauki nauyin muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.